Yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah maɗaukaki ya ce bai halicci aljannu da mutane ba sai domin su bauta mishi. Kuma Allah maɗaukaki subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wannan aya ce da shida cikin suratul Tahrim. Allah maɗaukaki yana cewa kun da ku imani, ku tashi tsaye, ku tsare kanku da iyalanku da ‘ya'yanku game da shiga wuta. Kar ku bari ɗaya daga cikinku ya zama ɗan wuta. Kar ka bari ka zama ɗan wuta. Kar ka bari matarka ta zama ɗan wuta ko matanka. Kar ka bari ‘ya'yanka su zama ‘yan wuta. Allah maɗaukaki ya ce da wutan nan ba ta da sauƙi. Allah maɗaukaki ya tsare mu. ‘Yan uwa masu girma, Allah maɗaukaki yana cewa lallai ne mafiya asara a ranar lahira su ne mutumin da aka rasa ɗan aljanna a cikin danginsu gaba ɗaya. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. A ranar lahira kowa a kira sunansa baya cikin aljanna. Mai gida bai samu aljanna ba, matan gida ba su samu aljanna ba, ‘ya'yan gida ba su samu aljanna ba. Shedan yana suni ga wannan rana, a ce ga wani family, ga wani family gaba ɗayansu ‘yan wuta ne. Allah maɗaukaki ya kare mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ku sani fa dukkan ku masu kiwo ne. ‘Ya'yan nan da aka baku ba an baku ba ne ku yi yadda kuka ga dama da su. A'a, ajiya ce a hannunku. Ajiya ce. Allah ya halicci ɗanka ne domin ya bauta mishi. Allah ya halicci ‘yarka domin ta bauta ma Allah. Kai za ka ɗora ta ne a hanyar da za ta bauta ma Allah ɗin, ba wai a hanyar da kai kake so yaro ya zama ba. Wannan shi ne idan baka ci amana ba kenan. Idan ka zama maciyin amana, to sai ka sanya ɗanka ya zamanto za ka tsara shi akan amfanin kanka. Za mu zo mu fahimci cewa mutane sun kasu kashi biyu. Akwai wanda yake shirya ɗansa domin ya cika amana da alƙawarin da Allah Maɗaukaki ya ce ya halicce shi ne domin ya bauta mishi. Kai ka ɗora shi a hanya, ka koya masa hanya ta bautar Allah. Za mu zo mu gane akwai iyayen da suka ci amanar Allah, suka ɗora ‘ya'yansu a hanyar da tunaninsu su su ci amfanin yaron ba Allah Maɗaukaki su bauta mishi, yaron ya bauta ma Allah ba. ‘Yan uwa masu girma, da haka tun daga zaɓen aure, irin matar da za ka aura da irin namijin da za ki aura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi taka tsantsan, a yi ƙoƙarin a haɗa waɗanda za su yi suke da tarbiyya za su yi tarbiyya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce akwai masu auren mace saboda irin darajar gidansu. Shi abin da ya dame shi kenan, ‘yar gidan wane ce, ya dinga tunƙaho da wannan, ya auri ‘yar wane, shi surukin wane. Wani burinsa kenan aure, kar ka daɗa ka kare. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wani burinsa ya auri kyakkyawa, a ce tana da kyan fuska, tana da diri mai kyau, to shi an biya shi.
Burinsa kenan a cikin aure, ya yi ta yawo daga cikin abokai, ya ta gayyata abokai gidansa, abu tana kai lalle ka zabo kyau. Ya ta burinsa kenan a duniya. Manzo Allah sama ce wani burinsa shine ya auro matar da take da wani abu, babanta mai dukiya ne, kuma ta yi baban ya rasu an raba musu dukiya. To irin wannan yake so, za a dinga dafa masa kaji, ana dinka masa riga soko. Abin da yake so ke. Wani kuma yana auren mace ne saboda cika amanar Allah, yana duba addini, addinin ta yake dubawa, addininsa take dubawa. Idan aka samu daman aka haɗa aure a irin wannan, to sai a ce alhamdulillahi an sa digon ba na alaman samun ‘ya'ya masu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu girma, babu abin da shaidan yake so a cikin burinsu gaba ɗaya irin ya ga ya raba aure, ya kawo hargitsi a cikin gidan aure, ya tada fitina, an rabu, namijin ya yi nan, matar ta yi can, an bar 'ya'yan hairana, ga su nan a zube, waye mai musu tarbiyya? Babu. To abin da shaidan yake so kenan. Duk lokacin da ga an rabu, rabon aure, an bar 'ya'ya a tsakani, to shaidan burinsa ya fara cika, musamman idan aka samu 'ya'yan an zubar da su babu tarbiyya. To a nan shaidan ya samu biyan buƙata. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan wannan al'amarin, mu lura da shi. Babu abin da shaidan yake so irin ya ga aure ya lalace, an tarwatse, an watsa kan ƴaƴa, an raba kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shedan yana sanya yaransa su fita su tada fitina a cikin mutane, don su aikinsu kenan, ya su haddasa fitina a cikin mutane, sai su dawo da yamma su bashi rahoto. Wannan ya zo ya ce masa ya je ya sa wani ya tunzura, sai da ya fasa kan wani masa rotse. Sai ba kai komai ma, mai wannan shirme. Wannan ya ce ai ya sa wani sai da ya kashe wani, ya ja kashe wani. To me kai? Wannan ya zo ce ya ja sa wani sai da ya bi wata mata suka kulla suka aikata zina. Ya ce to wannan mai kai? Wani ya ce shi da ya shiga wani gida da ya dasa fitina, sai shiga takardarki, ga takardarki, ya sake ta, ya raba aure. Shedan da ya ce kusanto, kusanto, kusanto. Wannan ranar sai an ƙara masa rank, sai an ƙara masa igiya. Duk abin da shaidani zai yi ba zai samu promotion a wajen Iblis ba sai in ya raba aure. Domin raba auren nan alama ce ta samun dama akan 'ya'yan musulmai a lalata su. Saboda haka mu dinga yin haƙuri, mu dinga yin haƙuri. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma'aikin Allah, ka mun wasiya, ina son ka mun wata faɗakarwa wanda za ta taimake ni na jin daɗin rayuwar zaman duniya. Ya ce masa, la taghdab, duk abin da ake kar ka yi fushi, kar ka yi abu a cikin fushi. Ya sake tambaya, ya sake ce masa kar ka yi fushi. Ya sake tambaya, ya ce masa kar ka yi fushi. Kaga wannan fushi galibi shi ke tarwatsa gida. Akwai namijin da ƙanƙanin abu zai ce tafi gidanku, ƙanƙanin abu zai ce kwashe kayanki, ƙanƙanin abu Zai ce ya sake ta, kaga ya buɗe mashi ɗan ƙofa. Saboda haka uwa, mu kula da wannan. Rabuwan aure aikin shedan ne. Duk inda aka raba ya guzur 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 a cikin gida, ba kasafai ake samun haɗin kai ba. Ba kasafai ake samun haɗin kai ba. Duk inda aka yi rabon aure, ba kasafai ake samun tarbiyya ba. Wani shi an bar shi da 'ya'yan, gudunmawar da matar ya kamata bayar uwarsu ba ta nan. Kamar da malamai suke cewa yaro kamar gyaɗa ne a cikin ɓawon gyaɗa. In ka kaɗa gyaɗa za ka je na ɓawon yana kaɗa, ɗan na kaɗa a ciki ko? Idan ka ɓare ɓawon, yanzu sai dai ka karkata ba shi gefe ɗaya, ya zauna a cikin ɗaya, ba da maka kaɗa shi ga wanda. Yaron yana tsakanin iyayensa, yana jin daɗi, ya buga nan ga uwarsa, ya buga nan ga ubansa. Amma aka zo aka raba aure, to kaga an samu matsala. Ko yana wajen mahaifinsa, ko yana wajen mahaifiyarsa. Abu na biyu uwa shine tarbiyyar yaro. Akwai yadda ake tarbiyyantar da yaro. Yadda aka baka yaro, aka baka amana, to kuma haka aka koyar da kai abin da ake so ka koya mishi. Shine ma'anar tarbiyya. Abin da ake so ka koya masa. Ba kai ne za ka zaɓi abin da za ka koya masa ba. Malamai sun yi istinbatin abubuwa guda bakwai wanda su ne ake koyar da yaro a kai. Duk wanda ya koyar da yaronsa a kansu, to hakika ya samar da abin da ake so, ya samar da yaro mai bautar Allah, ya samar da yaro mai bautar Allah. Amma duk wanda bai tarbiyya akan wannan ba, to hakika ba zai samar da yaro mai bautar Allah ba. Kaga bai sauke amanar da Allah ya ɗora masa. Shin dan uwa, ka taɓa tunani tun kafin ka haihu ko bayan ka haihu, idan ka samu ɗa, me ma'anar an baka ɗa? Wace amana ce ta cewa an baka ɗa? Me abun farin ciki a ciki? Me abun fargaba a ciki? Me abun baƙin ciki a ciki? Ya kamata ka san wannan. Saboda yanzu aiki aka baka, amana aka baka, kuma babban tashin hankalin Allah zai tambaye ka ran tashin alkiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Dukkan ku ƴaƴan nan kiwo aka ba ku, kuma za a tambaye ku wani irin abin ko karantarwa ko koyarwa kai mai ƴaƴanka, akan me ka ɗora su. To kaga wanda bai ɗora su akan turba mai kyau ba, kaga bai da ansar da zai ba ma Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce abin da aka ɗora su a kai na farko shine at-tarbiyatu imaniya, tarbiyya ta samun imani. Wannan tarbiyya tana da makaranta mai yawa, tana da rassa masu yawa. A koya masa abin da zai samu imani, a koya masa abin da zai san Allah, ya bauta ma Allah, yana ƙarƙashin wannan. Sannan ka zo kan gida na biyu, a tarbiyatul khuluqiyya, ka koya masa halaye masu kyau, yadda zai zama ɗa ne wanda ake yabonsa a cikin al'umma, ba wanda ake kushe shi ba. Allah yana yabonsa, muminai suna yabonsa, al'ummar duniya suna yabonsa. Abu na uku shine tarbiyya ta kare hankali, a tarbiyatul khuluqiyya, ta kare ma yaro hankali, kada yaro ya je yayi abin da zai rasa hankalinsa. Kamar da muke ganin tarbiyya ta kubuce ma iyaye da dama a yau, ‘ya'yansu suna nan suna shaye-shaye. Allah tsare mana zuriyarmu. Yaro ya sha ƙwaya, yaro ya sha cocaine, yaro ya sha tabar wiwi, yaro ya sha giya, yaro ya sha wane ne, abin da shi ɗin yake so kenan. Yanzu ya zo lalata wannan yaron, ba amfanin da zai duniya da lahira. Saura kuma kai uban yaron, in Allah tambaye ka ranar lahira, ka san me za a gaya mishi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tarbiyya ta biyar Ta huɗu da za ka koya mishi ita ce a tarbiyyatu jismiya, tarbiyya ta kula da lafiyan jiki, tsafta. In ka ga yaro ya taso ƙazami, to iyaye ba sauke nauyin da ke wuyansu ba. Addinin Musulunci addini na tsafta, a koya ma yara tsafta, musamman 'yan mata a koya musu tsafta. Wata yarinya har a yi aurenta ba ta koyi tsafta ba, ga mijin na fama rigima da ita, wata ma a kore ta a gidan aure saboda rashin tsafta. Kaga yaro baligi yana tafiya cikin jama'a yana wari saboda ba kawai matsafta ba. Abu na biyar, a tarbiyyatun nafsiya, tarbiyya ta dogaro da kai, ta tsayawa da ƙafafu. Idan baka koya ma yaron ka tsayawa da ƙafafu ba, za a wayi gari ya zama mai tsammani a hannun wani. Tun yara suna ƙanana, kwanaki nake gaya muku akwai ƙabilun da suke ba za su yadda kai ma ɗansu kyauta ba, ba za ma su bari ka ga ɗan ba ma. In ka zo ganin su za ku gana da shi, ba za ga 'ya'yansa ba, don kar su sa rai da abin hannunka. In kana tare ka gamu da shi da yaronsa, kai mai yaron nan kyauta, an yi duka masa wata rana, yaron ba zai karɓa ba, ba zai karɓa ba, don za a ɓata masa tarbiyya. Haka ne, ana so ya dogara da kanshi, ya fara tunanin ta ina zai nemo na kanshi, ba wani ya zo ya bashi yana zaune ba, ko ya je ɗauko na wani. Amma sai ka samu mutanenmu sai ka ce masa sa hannu biyu, ko? To daga wannan sa hannu biyun yanzu abin ya bi jikin mai, ko? Yanzu aka miƙe a masallaci ana bara, a cikin mutum 100, ina tabbatar maka 95 mu ne, ko 97 mu ne za ka samu, saboda mu ne 'yan sa hannu biyu, da mun taso da sa hannu biyu. Saboda haka kana tunanin koyaushe wani ne zai taimake ka, wani ne zai baka, wani ne zai maka. Ina da kawu a can, ina da ɗan uwan uba a can, ina ɗan uwan waye a can, yana da kuɗi baya taimaka mun, shi kenan an lalace. To ana koya ma yaro aljur'a tun yana ƙarami, ya koyi na kanshi, kada ya taɓa kayan wani, kada ya yi kwaɗayin kayan wani, ya nemi nashi. Na bakwai shine a tarbiyatu ijtima'iyya, tarbiyya ta cuɗanya da jama'a, ya san mutuncin kowane mutum ya gamu da shi, ya san waye shi, wannan mahaifinsa ne, ya san mai darajar mahaifinsa, wannan mahaifiyarsa ce, mai matsayin mahaifiyarsa, wannan ɗan uwansa ne, wannan waye ɗinsa. Kowane mutum a yi ƙoƙarin nuna masa wannan fa wani ne, ga irin haƙƙinsa a kanka. Shi ne a tarbiyatu al-ijtima'iyya. Sannan kuma na bakwai, a koya masa tarbiyya ta wato juriya, wanda yake idan abu ya same shi, masifa ko wani abun farin ciki ya same shi, ya ya kamata ya aiwatar da wannan. Yasa za ga wasu al'ummar idan an yi za mutum rashi, amma yana cikin nutsuwarsa, amma wani aka masa mutuwa, to tashi hankali fa ya zo kenan, ba zai iya magana ba, ba zai kontrolin kansa ba, wani ya yanke jiki faɗi, daga an masa mutuwa, daga nan hawan jini ya samu hawan jini saboda an masa mutuwa. Yau aka fara mutuwa? Me yasa bai koyi juriyar in an yi mutuwa ga yanda zai ba? Musuluncin da ya ce in ka rasa ɗan uwanka, kai ma kama kai kamata ka sa shi a kabari. Eh, wani ba zai zo makabartar ba ma, ɗansa ya rasu, kai da ake so ka je ka sa shi a kabari, shi na ani ganin sa ba zai iya ganin sa ba, ba tarbiya. Wani matarsa ta rasu ba zai kai ta makabarta ba, saboda bai samu tarbiya na dogaro da kaddara ba. Yan uwa masu girma, yaro a hannun iyaye, zan ba mu misali da soja. Yanzu idan yaro ta yi makarantar soja, shin babu abin da aka tanada za a koya masa? Ba tsare yake ba? In ya fito daga makarantar soja, wancan ma ya fito, wancan ma ya fito, duk training da suke a koya musu a iri ɗaya ne. In an haɗa su, kowa san abin da zai yi, haka ne? To haka Musulunci yake so mu yi. Kowane uba da aka ba shi ‘ya'ya, Akwai abin da ake so koya ma ɗan. In naka ya fito, nawa ya fito, na wancan ya fito, in suka haɗu za su yi abu iri ɗaya. Ana ganewa? Za su yi abu iri ɗaya. In an kira sallah, ai na 'ya'yanmu ne gaba ɗaya aka kira su. Amma ina ɗanka, ina ɗana, ina ɗan wannan? Ya aka yi ba gansu a masallaci ba? Misali kenan. Saboda haka dole ne mu san wannan. Idan ka ce ba za ka koyar ba ka yi ma ɗanka tarbiyya akan abin da Allah yake so ba, ka karɓe abin ya koma hannunka, abin da galibin iyaye suke a yau, da hakika an wayi gari an ci amanar Allah, kuma za a yi nadama. A duniyar ma wallahi sai mutum ya yi nadama kafin a je lahira. Duk wanda ya ci amanar Allah, Allah ɗauki ɗaya ya bashi, ya ƙi koya masa yadda zai bauta ma Allah, ya ɗauke shi ɗora shi a hanyar da zai koya masa abin da shi zai amfane shi a duniya, to ƙarshen ta za ka zo ga ba mai ba dace ba. Na farko shine galibi mutane suna yin aure babu tsari, aure barkatai. Haka kawai za a haɗa aure ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ya zo ya mutu a ƙanƙanin lokaci. Ana samun auren da bai wuce wata 3 ba ya mutu, kai na wata ɗaya ma akwai. A wata ɗaya ma an yi an tashi daga auren gaba ɗaya tashi. Mutum ya ta ɗebo mata, adadin matan da ba zai ciyar da su ba, ba zai iya kula da tarbiyyar 'ya'yan nan ba, kaga shaɗan ya samu. Daga lokacin da aka ce ga wani yaro ba takamaiman mai kula da shi, ai shaɗan ya samu abin da yake nema. Saboda haka mu kula da wannan. Sai ga yara suna tautan gaririya a kan titi, waɗansu ba karatun addini ba karatun zamani, haka suke kawai a kan titi. Wannan ba rabon shaɗan ba ne? Eh? Ai shaɗan ya samu a ruwan sanyi, ba abin da ka koya mara, ko ka haife shi ka sake shi a kan titi, yana bin titi na tsince-tsince, in ya ga kayan wani ba zai ɗauka ba. Yana bin titi na tsince-tsince, ba za a kira sallah ta yi masallaci ba, ba za ga yara suna zuwa makaranta shi ba zai je makaranta ba. Akwai asarar ta wuce wannan? Wannan duk kaga an tanadar ma shedan kenan. Babu arabiya, babu boko, babu sallah, bai san bai da ilimin da ko kankani wanda zai bauta ma Allah babu shi. Ba kai shi makarantar alkur'ani ba, bai san yadda zai karanta alkur'ani ba, ba koyar da shi sallah ba, bai san yadda zai sallah ba. To me ya rage a nan wannan shedan bai samu ba? Ai ya samu komai ko? Abu na biyu, waɗansu 'ya'yan kuma suna nan su ma da yawa, su ko bokon kawai aka sa su, za su yi boko, amma ba damu da makarantar arabiya ba, makarantar alkur'ani, makarantar addini ba sa ciki. Babansu bai sa su a makarantar addini ba. La hawla wala quwwata illa billah. Baka sa ɗanka a makarantar da zai karanci alkur'ani, baka sa shi a makarantar da za a koya masa sallah ba. Shin ka riƙe amanar Allah ko ka zubar? Ka zubar da amanar Allah. Yanzu Allah ya baka amanar da gashi nan ka koya masa yadda zai bauta ma Allah, kai kuma sai ka ci bari ka amfani da shi ka koya masa duniya, don in ya samu abin duniya ya wadata ka. Ko ba shi ne burin ba? Eh? Masu sa ƴaƴansa makarantar boko ba na addini, me suke nema? Ba yaro ya samu duniya ya kawo musu ba? Allah kiyaye. Ɗan uwa masu girma, sai ka ga yaro ya taso addini ma baya sha'awan shi, baya sha'awan addini ma.
Ba wata magana ta addini da za a yi mishi, ba abin da yake wanda ya shafi addini, ko wata addu'a ta cin abinci, ko wata addu'a ta shiga banɗaki, ko wata addu'a ta kwanciya bacci, duk abin da ya shafi addini shi bai dame shi ba. Kuma kai musulmi, kai ka haife shi, kuma ka bar shi a haka, kuma ka kashe masa dukiya, duk ba akan wannan ba, akan ya samo duniya. Akwai matsala ba, wallahi akwai matsala, akwai matsala. Saboda haka nan ya taso kamar da Allah ke cewa ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati ghafilun. Sai ga yaro duk abin da ake na ɓangaren ilimin zamani, to sai ga yayi nisa a ciki. Amma zo magana harkan addini, masu addinin maganin su yake kansu bai waye ba, kansu bai waye ba. Domin iyayen daman wanda da suke da wannan burin na ɗan ya samo duniya su ci duniya, ba sa kyamar kai yaron kowace irin makaranta ce. Za su kai su makarantar da babu alamar addini a kusa da gurin. Suna yi ko ba sa yi? Eh, a kai shi makarantar da babu alamar addini a gurin, can za a kai shi, a je a masa rajista, a kashe maƙudan kuɗi domin ya yi karatu. Ba burin ku samu addini ba, burin ku samu mai, ya samu mai duniya, ya samu duniya. Ba ƙasar da suke kyama irin wannan. China ce, wace ce ne, wace waɗanne irin maguzawa ne, waɗanne irin kafirai ne, zai kai yaron can. In dai zai zo gwamnati, shiga gwamnati, shi ma ana wadaƙa da shi, to a shirye yake, a shirye yake. Wata na taɓa baku labarin wani uba wanda ya kai ɗansa karatu ƙasashen Turawa, da anan ya ɗan fara sallah, ya ɗan fara koyon yana sai sallah kaɗan kaɗan, sai kai shi can, sai watsar da sallar gaba ɗaya. Da ya dawo sai daina sallar gaba ɗaya. Kuma abin yake damu uban kuma, me yasa baka sallah? Eh, uban ya ɗauko shi zo da shi nan, wai ko zan masa nasiha, baya sallah. Nace babanka ya ce baka sallah. Ya ce I don't know, I don't know, I don't know, what are they disturbing me? I don't know. Nace to ai kaga ya koyo abin da ka kai shi ai. Wannan turancin nasa, kai, wannan turancin nasa ai, I don't know, I don't know, I don't know. Ba ya koyo ba? Me ka kai shi koyo? Sallah ka kai shi koyo? To ai ya samu wannan. In kana so ne koyi sallah, can za ka kai shi? To ka kai shi makarantar sallah mana. To da Allah sai mai jin magana ne, sai kai shi Sudan, sai ga yaro ya dawo yana larabcin da sai na shirya zan yi larabci da shi. To yanzu kaga ya wanke kansa yanzu. Yaron aka waye gari har limanci yake musu a gida, suna sallah. To kaga shi yake so. Amma saboda neman duniya, ka karɓe ma Allah haƙƙinsa gaba ɗaya, ka zo ka shirya yaro saboda abin nan, wannan cin amana ne, cin amana ne uwa. Saboda haka za ka samu waɗansu sun yi bokon kuma sun dawo suna shaye-shaye. Ga sun da yawa muna ganin su. Ba ka ilimin bokon ne bai da shi ba, ya yi wa bokon. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Idan ka ce za ka yi wa Allah wayo, za ka yaudare shi, kallon ka yake yi. Ga ɗa amana, ko ya masa addini ya bauta min, in ji Allah ko? Sai ka ce a'a, sai ka janye shi gefe ɗaya, bari kai ka yi amfani da shi ka ci duniya. Shikenan, sai ka gama kashe kuɗin naka gaba ɗaya. Wani ma da kuɗin haramun ya ciyar da shi, wal iyazu billah. Ya nemi kuɗi yake halal yake haram, ya kai shi ko ina je karatun, ya gama karatun, ya tashi dawa, certificate ɗinsa shine me? Shine ƙwaya. Ya dawo da ƙwaya. Allah ya kama uban ko bai kama shi ba? Ya kama shi, ya kama shi, ya dawo da ƙwaya. Gashi na yana uban barazana a cikin gida. In ya gan shi na kulle ɗaki yana tsoron shi. Nawa aka yi? Mun taɓa zama da wani yaro da ya sha ƙwaya, ya sha ƙwaya, ya sha ganye. Za mu Mishi nasiha akan ubansa da ni aka yi zaman, sai da cewa, "I want to teach him lesson. Daddy, you don't know me well. I will teach you lesson." Sai ka gani ta yi kyau. Wallahi zaman da ni aka yi. Shi zai koya masa hankali. Eh, ba kai kana da wayo ba, ka karɓe da Allah ya ce kamar tarbiyya baka yi ba, to gashi kai ma yanzu za shi zai koya maka hankali. Haka ake yi. Ko kuma bai sha ƙwaya din ba, ya gama makarantar, alhamdulillah, ya yi sabis, ya yi komi, ya yi aure, ya auri mace. To yanzu ba taku yake ba, tawa yake? Ta matar. Allah kama su ko bai kama su ba? Ya kama su. Sai ga komi matar ce, ita ce mai shawara da shi, matar ce mai bashi umarni, matar ce abokin maganarsa, matar ce, matar ce. Kai uwa da uba kuna gefe ɗaya, ba abin da yake muku. Sai dai kaga ya sa matar ko ƴan uwan matar. Ƴan uwan matar ce za su tare a gidan, eh, su za su bata ya, su za zai dinga canja ma mota, amma uwarsa ko ubansa bai samu komai ba. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Wani ma sai matar tasu ta kunce zani sannan ta ba mu uwar. ‘Yan uwansa ma in suna son abu sai dai su biyo ta hannun matar. Ana yi ko ba a yi? Wannan ba kamun Allah ba ne? Kamun Allah ne. Ka gama kashe kuɗin naka, ya ke halal, ya ke haram, ɗaya je boko don ka ci duniya, to duniyar gashi an same ta, kuma ba za ka ci ba. Ba za ka ci ba. Yadda ka ci amanar Allah, to kai ba za ka ci ba. ‘Yan uwanka ba su isa su zo gidanka su zauna ba. In sun zo ma a rabe a rabe suke yi. Kamar wanda malami ke ce, in ka ga wani bako a gida, kullum yana tare da mai gadi a waje, ɗan uwan waye? Eh, ɗan uwan mai gidan ne. Amma yana zaune a falo yana har da kafa, ɗora ɗaya kan ɗaya, ɗan uwan waye? Ɗan uwan matar ne. Wanda ba kamun Allah ba ne? Allah ne kama su. Sannan kuma shi bayan ya gama cin amanar iyayen nasa, shi kuma a ƙarshe sai a wayi gari shi ma ya koma ƙarƙashin matar. Ya koma ƙarƙashin matar. Shi ma sai abin da matar ta ci. Shi ne final ɗin. Shi ne final. Shi ma kansa yanzu ya koma ƙarƙashin matar. Bai da iko akan dukiyarsa sai yadda matar take so. Ya isa ya ce zai ƙara aure? Ya isa? Dukiyar ta waye? Ta waye dukiyar? Ku ce min tasa ce, amma ya sai ɗauka ya aure? Bai isa ba. Bai isa ba. Don yadda zai kashe dukiyar masa yadda ke so. Ita bai da iko a kanta. Sanda ga dama za ta fita, sanda ga dama za ta dawo. Wataƙila ma shi zai kai ta unguwa. Zo kai ni unguwa. Eh? Ana yi ko ba yi? Wannan ba kamun Allah ba ne? ‘Ya'yan sai ka samu ba su da iko, ba da iko akan ‘ya'yansa sai ita. Abin da take so shi ‘ya'yan za su yi. Kansu a haɗe da ‘ya'yan. Shi a cikin gida mai da shi kamar wani bako. Yana gefe ɗaya. Ya yi ma yaran faɗa ko gesu ba za su yi ba. Sai ta fito daga ɗaki da daka musu tsawa faɗa, sannan sai saurara. Ana yi ko ba a yi? Kamun waye? Kamun Allah ne. Idan kuna son ku zauna lafiya, ku daina cin amanar Allah subhanahu wataala. ‘Ya'yan nan ko kuka haife su, amma Allah shi ya halicce su. Da wanda ya halitta, da wanda ya haihuwa, waye a gaba da wani? Eh? Wanda ya halitta. To ku bar mishi kayan shi. Idan kuna son ku zauna lafiya, eh, ku zauna lafiya. Ku koya musu addini. In ka koya ma yaro addini, shine zai san darajarka. In ka kai shi makarantar Alƙur'ani, shi da kansa Ƙur'ani zai gaya masa ga darajar iyayenka.
Wasainal insana biwalidayhi. Yawwa, Qur'ani ne zai gaya masa, amma in ka ce kai ne zaka gaya masa, ba zai fahimta ba. Wata rana sai na Umar radiyallahu anhu, wani uba ya kawo ƙaran ɗan shi wajensa, ya ce ga ɗansa nan baya jin maganar shi, bai sai sa shi, bai sai hana shi ba, kuma har ya kai ga matsayin saurayi. Ya ce a ji a kirawo yaron. Aka kirawo yaron, to sai daga ƙarshe yaron ya yi tambaya, shi bai da haƙƙi akan babansa ne? Ya ce na da haƙƙi akan baban shi. Saboda haka menene haƙƙinsa akan baban shi? Sai na Umar gaya masa, ya koya, ya zaba maka uwa ta gari, ya koya maka addini, sa maka suna mai kyau. Ya zaba maka uwa ta gari, ya sa maka suna mai kyau, ya koya maka addini. Sai ce babansa ko dai bai ba. Maganar da ake har yanzu shi bai san da ake karatu ba. Sai na Umar ce da uban, to ya za a yi kai tsammani ya baka haƙƙinka? Kai uba, kai ya kamata ka ba mu yaro haƙƙi. Idan ka shirya yaro akan ya bi Allah, to a hanyar bin Allah ne darajar ka za ta fito. Amma idan ka ce bawo ka raba yaronka da Allah, kai kana son ya nemo duniya ya kawo maka, to wannan shine abin da zai faru. Ko a garin neman duniyar ya lalace, a barka da ganin bakin ciki, ko kuma a garin neman duniyar ya samo duniyar ya manta da kai. Allah maɗaukaki ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya ba mu nasara kan shaitan. Brothers and sisters.